Maɗaukakin sarki yana daɗa tona mana asirin Yahudawa, dan wallahi rayuwarka ba za ta taɓa zama lafiya ba, ba za ka taɓa samun ‘yanci ba sai ka san waye ba Yahude kuma ka sa kafa ka shure shi. To shine duniyar ka za ta yi maka daɗi, lahirarka kuma ta yi maka kyau. Ba wai a wajen mu musulmi kaɗai wannan ka'idar take ba fa, har a wajen wanda ba musulmi ba. Har ma guzawa a yau sun gane Yahudawa ‘yan ta'adda ne, mugaye ne, ‘yan son kai ne, in dai za a bi su ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ku kalli China, ku kalli Rasha, ku kalli kaza, ku kalli kaza. Duk wata doka da Yahudawa za su sa ta duniya sa kafa suke su shure, saboda in dai sun bi su bauta musu suke yi. Yanzu kwanan nan nake cin karo da maganganun Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Ya ce yana daga cikin abin da ya hana ƙasashen Afirka su ci gaba, sun ɗauki yaren Nasara wata tsiya. Da shi ake ta wasa da hankalinsu, ake ɓata musu lokaci. Yanzu China, da duk abin da China ta kai na ci gaba da wayewa, shugaban ƙasar China bai iya turanci ba. Yau in za ka gan shi tsakaninsa da shugaban Amerika sai an sa na'urar tafinta. Kuma baka isa baka ce ba su ci gaba ba. A yau ƙididdiga ta tabbatar da cewa ba wani gida a Amerika wanda babu kayan China. Idan China ta ƙaurace wa Amerika ta janye kayanta, Amerika talauka za ta koma. To amma shugaban ƙasar China bai iya turanci ba. Saboda ba su ɗauka cewa iya turanci shine ilimi ba, shine wayewa ba. Bature ya sa maka yarensa ne don ya ta wahalar da kai, ya ta wasa da kwakwalwarka, ya ta bautar da kai, sai abin da yake so ka fahimta za ka fahimta, sai abin da yake so ka sani za ka sani. Shi yasa za ku ga duk mutumin da ya je karatu a wata ƙasa ko kuma ya karatu da yaren uwarsa, to za ka ga yana da saurin iya karatun da kuma fahimta. Me yasa yau a likitanci mutanen China suka yi fice, mutanen India suka yi fice, mutanen kaza suka yi fice? Saboda suna koya ne da me? Yarensu. Larabawa suka yi fice a ilimin likitanci saboda suna koya ne da yarensu. Ba wani magana ABCD. Da ka zo makaranta, yaro ne dan firamare, dan play group ne, ya ka taho, je ka zauna, yaren uwarsa za a koya masa. Kawai kai tsaye ake shiga ilimin. Amma ba wani ɓata lokaci a wajen koyon yare. Yaro ɗan ƙarami sai kaga ya ƙera agogo. Ba a ɓata masa lokaci shekara 6n firamare ana ta koya masa abaca da efa gaha ba. Ana ta koya masa ABCD EFG. Duk fa wannan wai sharar fagen ilimi ne, baka fa shiga ilimin ba shekara 6. To yaushe za a shiga ilimin? Shi yasa zaka ga likitocinmu sai mutum ya daɗe yana koyan abu amma yana ta rigima da yare. Kalma kaza ya take a turanci, ya take a yaren uwarsa, bai santa ba. Sai ya zama profesa da turanci ya san abu amma bai iya ya dawo da shi yarensa ba, ballantana har ya waye, har ya nemo, har ya haɗa. Ƙasashen da suka waye suke koyar da ilimi da yaren uwa, da yarensu na gida, za ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci yaro sai ya zama fitaccen gogaggen mai ilimi. Yanzu duk ƙasashen da za ka je kai ilimin likitanci, za ka ga cewa mafi yawan abin da suke koyarwa bayan yare ana koyar da shi da yaren gida, sannan kuma an fi koyar da aiki ba karatun ba, practical ba theory ba. Yanzu idan ka je Sudan za ka koyi ilimin likitanci, shekara 1 za ka yi a jami'a, shekara 4 ko 5 duk a asibiti ake yi. Amma in ka zo Najeriya, shekara 4 a jami'a, shekara 1 za ka yi a asibiti. Shi yasa kullum sai su yi mana aiki sai a ce an samu matsala, sai an tafi wani waje an gyara. To ko mota ce ake buɗe ta ana rufewa, ana buɗe ta ana samun matsala, ta zauna lafiya? Shi yasa wasu da suka cikin su da kansu in ka gaba da wata larura za su ce kakka yadda a buɗe ka nan. In sun buɗe ba sa rufewa daidai. Ana abubuwan mu da yawa sun zama gyara samun sa'a kenan. Sai ka samu injiniya mai PhD a injiniyarin fa, wai sanin yadda rigimar mota take da kaza da kaza da kaza. Amma sai ka zo ka samu yaron da shekara 2 yayi a wajen wani bayarabe ko inyamuri, ya fi wancan injiniyar da ya shekara 40, 50 a jami'a. Kwatance kawai ake koya masa, kwatance ne kawai, bai ga abin ba. An ce masa ya iya engineering na mota, electrical engineering, amma fa bai taɓa sanin yadda ake haɗa gulab ba. Yanzu da zaka zo ka aje masa mota ka ce, "Profesa, sigina ta ce ba ta harbawa daidai, ya zan gyara ta?" Sai ya ɗauko maka littattafai na me? Na banza. To gaskiya wannan yana daga cikin makircin Bayahude dan ya bautar da mutane, shi ya ta gaba ya bakku a baya. Ya bayar da hagu da dama ya ƙwace da hagu, ko ya bayar da hagu ya ƙwace da dama. Ana ta ziga ka kai injiniya ne, amma baka san injin miya ba ne ba kai.
Shiriri ta kawai kake yi. ‘Ya'yansa shi a can yaro tun a firamare yake kere-kere, kai har jami'a ka kai baka iya kera ko tsinken ashana ba. To kaga wannan a duniyance kenan. To kuma a lahirance ba abin da suke so su kawo mana sai wasa, sai abin da zai sa mu faɗa da Allah, ya shagaltar da mu, mu rasa duniya, mu rasa lahira. Kasirar duniya wal akhirah ta tabbata, zalika huwal khusranul mubin. Su sun san ba su da lahira, amma sun dage wa duniya. To kai bari su yi maka tawatsi, ba duniyar ba lahirar. To shi yasa duk al'ummar da take so ta ci gaba sai ta ware jikinta daga gare su, sai ta ware jikinta daga gare su. Yanzu ka kalli Adolf Hitler, shi bayan ya ware daga jikinsu sai da ya yaƙe su. Hitler ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, ba magujan ba jamushe ne, amma ya ta kashe su, ya ta kashe su, sai da ya kashe two third ɗinsu, 2 bisa ukun Yahudawa sai da ya kashe su. Sannan sai ya tsagaita da yaƙi rana tsaka, ba wai ƙarfinsa aka fi ba, aka ce kawai ya tsagaita da yaƙi, ya ce a dakata. Aka ce saboda me? Ya ce na bar sauran dan wanda zai zo bayana in yayi tambaya me yasa muka kashe Yahudawa, su za su bashi amsa da kansu, ta'addancin su zai bashi amsa. To haka da yawan maguzawan duniya, ba wai musulmi ba, za su gaya maka virus ɗin duniya, kansar duniya da ta hana duniya zaman lafiya da ci gaba su ne Yahudawa. To wannan shine wayar da kan da Qur'ani yake mana game da su, dan Allah ya mana gata, dan mu kuɓuta daga sharrin su. Domin shi addinin musulunci addinin Allah ne, shi kuma Allah babu wanda ya kai shi ƙaunar bayinsa. Duk abin da zai zame musu matsala sai ya gaya musu, duk abin da zai zame musu alkhairi sai ya gaya musu, ya rage musu su bi ko kasu. Ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai bi su ya batan to ya sani ba wai dan ba a yi masa bayani ba. Wanda zai watsar da su ya samu ci gaban duniya, ya samu ci gaban lahira, shi ma ga hanya nan. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimina. Da haka Ubangiji ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadtumul ijla. Sannan fa'ida ta luga, kalmar ittakhadha a larabci fi'ili ne muta'addi. Idan aka ce fi'ili muta'addi ga wanda yake fahimtar larabci, ma'ana fi'ilin da yana buƙatar maf'ulun bihi, ba lazimi ba. Akwai fi'ili lazimi allazi la yahtaju ila al-maf'ul, wanda shi baya buƙatar maf'ulun bihi. To sannan muta'addi hawa hawa ne. Akwai muta'addi allazi yata'adda ila maf'ulin wahid, akwai muta'addi allazi yata'adda ila maf'ulaini. To shi fi'ilin ittakhadha yata'adda ila akthara min maf'ul, ma'ana yana cin maf'uli biyu ne zuwa sama. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma ittakhadtumul ijl. A ka'ida ta Alqur'ani, shi fi'ilin ittakhadha kamar yadda na faɗa a larabci yana cin maf'uli biyu ne. To amma Qur'ani maf'uli ɗaya yake kawo masa, sai ya shafa ɗayan, saboda a barka ka wasa ƙwaƙwalwa, ka nazarci yaren larabci kuma ka iya, domin sanin wannan zai sa ka goge, zai sa ka san addininka, domin shi addinin da yaren larabci ya sauka. To kamar a nan kun ga Ubangiji ya ce thumma takattumul ijla. Kaga al ijla shine al maf'ulul awwal, babu maf'ulun Thani, an shafe shi. Maf'ulun Thani shine ilahan, thumma takattumul ijla ilahan, to amma an cire ilahan din. Kamar yadda Allah ya ce wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan, shi ma ilahan, amma ba a kawo ilahan din ba. An gane ko? Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun, ay innal ladhina ittakhadhu al-ijla ilahan sayanaluhum ghadabun min rabbihim. Daka duk ilahan ilahan din zaku ga ana cirewa. Yadda zaka fahimci abin gwari gwari shine Ubangiji ya ce thumma takattumul ijla, sai kuka riki dan maraki. Me dan maraki? Shine jinjirin sa, ko jinjirin sa. To kawai dan na riki jinjirin sa sai in yi laifi? Kaga akwai wani sauran zance. In haka ne yanzu duk makiyaya masu laifi ne kenan, duk masu shanu masu laifi ne, domin ittakhazul ijla. To amma ba haka Allah yake nufi ba, sun riki ijla abun bauta. An gane ko? Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu quwar, ai bi ma'ana ilahan. Shine Allah madaukakin sarki ya fayyace abin a cikin suratu Taha. Qala wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. An gane ko? A ƙarshe fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa Fanasiya. Samiri shi ya musu wannan ɗan maraƙin, kuma sai ce da su wannan shine Ubangijinku, ilahakum wa ilahu Musa, shine Ubangijinku, ubangijin Musa, ma'ana Ubangijinku da ya cancanta ku bautawa, ubangijin Musa da ya tafi ya ce ya tafi su gana, amma sai ya bar shi a gida ya tafi neman sa a wani waje. Ilahu kuma ilahu Musa fanasiya. Sai Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم بي وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. Da haka dai ilahan shi ake nufi a nan. Thumma takattumul ijla ay ilahan. Thumma takattumul ijla, sannan bayan duk wannan hujjoji da dalilai na cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai cancanta a bautawa, amma kuka sa kafa kuka shure, kuka riki ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, kuka ci gaba da bauta masa ba Allah ba. Wa antum zalimuna, kuma kuna tsaka da yin haka alhalin kuna azzalimai, ma'ana kuna masu bautar wani Allah ba Allah ba. Domin wannan shine zaluncin da ake nufi a nan, ana nufin shirka. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, zulmin bi ma'ana shirk, ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Sai Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum. An karanta amma saboda lokaci ya ja sai mu hakura mu tsaya akan ita wannan ayar, sai mu tashi wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum bi quwwati, domin wannan gaba ce kuma matashiya ce. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.